Na jihar Benue, ba Filato ba, da sauran manya-manyan maluma da shugabanni da suka ruko wa shugaba baya, wanda za a ci gaba da jin waɗanda muke tare da su insha Allah ta'ala. Bari in yi amfani da wannan dama in kira ɗaya daga cikin alarammominmu a mataki na ƙasa ya zo ya karanta mana ayoyin Alƙur'ani mai girma. Bari in kira Alaramma Uthman Abubakar Barikin Ladi, shugaban majalisar alarammomi na jihar Filato, ya zo ya natsar da mu da karatun Alƙur'ani mai girma. Alaramma, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا، فأما من تاب وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم، من إله غير الله يأتيكم بضياء، أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه، أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Masha Allah, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Karatun Alkur'ani kenan muka saurara daga shugaban majalisar alarammomi na jihar Filato, Alaramma Uthman Abubakar Barikin Ladi, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda aka gani dai, shugaba ya yi izini cewar a ci gaba da gudanar da taro irin yadda ya dace. Kafin in zauna, kafin in sauka nan, ko in ce bayan na sauka, na ga shugaban majalisar malamai na jihar Kogi, Sheikh Yahaya Ida, ga can yana zaune. Na ga shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, shi ma muna ainihin wato zaune da shi. ‘Yan uwa masu albarka, insha Allahu ta'ala abin da ke gabanmu bayan karatun Alkur'ani mai girma shine jawabin maraba da zuwan baƙi da za mu saurara daga ainihin wato bakin wato shugaban kwamitin tafsiri na wannan ƙungiya kuma daraktan da'awa na ƙasa, Fadilatu Shehu Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Ina ɗaga kai sai na hangi ga shugaban majalisar malamai can na jihar Niger, Sheikh Aliyu Adarawa, yana zaune. Akramakallah, muna maka barka da shigowa. Akwai shugaban majalisar malamai na jihar Yobe, Dr. Daud, shi ma muna nan tattare da shi. Dakta, muna maka barka da zuwa. Muna fata yabanya Allah ya fishe ki fari. Wanda ya san abin da na ce ya sani, wanda ma bai sani ba ya ce amin. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sheikhana, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. أما بعد، mai girma shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na faɗin duniya, mai inda Jama'atu Izalatul Biɗa ne, mai girma shugaban majalisar malamai, da girma daraktan agaji na wannan ƙungiya, manyan baƙi waɗanda muka gayyata, kowa gwargwadon irin darajar da Allah Maɗaukaki ya mashi. Haka kuma manyan malamai na wannan ƙungiya, maluma masu tafsiri, ‘yan uwa ‘yan agaji, ‘yan midiya da sauransu, dukka gaba ɗaya ina haɗa mu ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardar shi ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi na yin samina domin tarbar wata mai alfarma na Ramadana da kuma isar da muhimman saƙonni waɗanda suka shafi tun daga aƙida da sauran dukkan al'amura na addini, har da mu'amala da makamantansu, wanda cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala aka shirya wannan samina kamar yadda aka saba duk shekara da tafsir da kuma ma sauran al'amuran da'awa. Saboda yanzu ƙungiyar Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna cikin Ramadan programs ɗin da take yi, Allah kaɗai ya san iyakacinsu, waɗanda dukkansu kuma masu amfani ne ga addini da al'umma. Ina ƙara jaddada Godiya ga maɗaukaki Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana, wannan lokaci, wanda cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala shugaba zai buɗe wannan majalisi na ainihin seminar na wannan shekara, kamar yadda muke gani gashi nan abin a rubuce. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kamar yadda muka ga buɗe wannan lafiya, ya nuna mana an kammala gabatar da duk abin da ya kamata, kuma a samu nasarori waɗanda cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala za su amfanar da duniyar Musulunci, ba kawai ainihin Najeriya ba. Ina son, Chairman, yi amfani da wannan dama in marabci dukkan sauran ainihin abin nan shugabanni na jihohi da mataimakansu da sakatarori da shugabannin agaji da ma duk sauran maluman da Allah Maɗaukaki ya taimaka suka samu halarta a wannan majalisi. Muna maraba, muna kuma godiya sosai bisa gagarumin haɗin kan da kuke badawa, musamman a duk lokacin da aka zo gabatar da muhimmin, ko in ce muhimmiyar seminar irin wannan, wadda cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala za a ɗauki muhimman saƙonni waɗanda za su shiga ainihin abin nan duniyar Musulmai, waɗanda cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala za su zama kanwa uwar gami wajen ƙara bunƙasa da ɗaukaka ilimin addinin Musulunci, kamar yadda muke gani gashi nan a rubuce, da ƙara ainihin ciyar da ilimin tafsiri da kuma aiwatar da shi a dukkan sassan ainihin ba wannan ƙasa tamu kawai ko har da ƙasashen makwabta ba, kamar yadda muka sani yanzu har ma da ƙasashen Turai da ma sauran ainihin abin nan sassa. Chairman, na congratulation gare ka da dukkan sauran jagororin wannan ƙungiya da a yau Allah Maɗaukaki ya gwada mana hatta a ƙasashen Turai ƙungiyoyin ainihin abin nan addini sun yi mubaya'a ga wannan ƙungiya saboda ganin irin abubuwan da ake na ci gaba, musamman ci gaban sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasarori da aka samu, wato ina ainihin abin nan baiwa matasa haƙuri, ba su san Najeriya lokacin da take cikin jahilci ba, ba san irin wato ainihin abin ganin dama da ƙungiyoyin ainihin abin nan wato bid'a suka yi wa Najeriya, Musulunci, Musulman Najeriya ba. Amma cikin yardan Allah a cikin wannan shekaru, ko akan hanya ka bi ka riƙa kallon gefen dama da hagu, wallahi da ganin yara kawai da suke, musamman 'yan mata, za ka ainihin ƙara jaddadawa wannan ƙungiya ta Izala akan gudunmawar take badawa wajen tabbatar da tarbiyya. Kaga yara ga su nan dodo-dodo a ƙauyuka ba, suna fitowa daga makarantu, sai ka je ziyara kai mamaki. Wai yau a Najeriya yara 'yan shekara 5, 'yan shekara 7, 'yan shekara 10 a ƙauyuka sun haddace Alƙur'ani mai girma, suna karatu, kai ka ce a Saudiya kake jin wannan karatu, kai ka ce yaran Saudiya ne. Wannan alkhairi ko ana so ba so, mun sani wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo wannan alheri ta wajen ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, saboda alkhairin da ta cira daga ubanta, kakanta, malaminta, Sheikh Dr. Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Allah ya ji kanshi, Allah ya mushi rahama. To, chairman ya ainihin abin nan ƙara cewa kafin ya zo in ƙara muku barka da zuwa da maraba da jinjina, saboda jin labari da kuma gani da ido na irin ci gaban da ake samu na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashe. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala, kamar yadda dukkan ku kuka zo lafiya, Allah Subhanahu Wata'ala ya sa a ɗauki darussa lafiya, zama masu amfani waɗanda in an koma za a yaɗa su har ƙauyukanmu, ba wai kawai in an koma kuma a zauna ba. Darussan da za a ɗauka a wannan samina, ‘yan uwa mahalarta, amana ce muka aza a wuyanku, domin kuma in kun koma ku tattara sauran ƙananan hukumomi, su ma in sun koma su tattara sauran rassa, a isar da waɗannan saƙonni ga dukkan masu zama da sunan sunna don gabatar da tafsiri da ma lakcoci da makamantansu da sunan ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da sunan ainihin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda yau da an ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, duk wanda ke da'awar sunna, ko ya ce shi ba ɗan Izala ba ne, ko ya ce shi ɗan Izala ne, ɗan Izala ne. Ka je ka ce kai ba ruwanka da Izala, al'umma sun tabbatar kai ɗan Izala. Ba dai za ka ce sunnar Annabi ba, ba dai za ka ce a tsaya a kan sunna ba da makamantansu, sunan ka ɗan Izala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah muna gode ma, Allah muna gode ma, Allah muna gode ma. Muna fatan a yi darussa lafiya. Muna roƙon Allah ya baiwa masu gabatar da lakcoci nasara, ya ainihin azurta su da fusaha da ilimi yadda za su ainihin cusa abubuwan da za su kawo zaman lafiya da ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu da masu sauran abin ƙasashen musulmai. Muna godiya sosai, muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya jagora. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma kamar yadda aka zo lafiya, muna roƙon Allah ya sa a gama lafiya, a koma gida lafiya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wuce lokaci.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ban wuce ba.
Sautin Sunna.
Na ce ban dai wuce.
A baka wuce lokaci ba, karama. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya. Malam, in ka je yadda kake jin sautin a shekarun baya, babban magana. Na ga yana ɗan jinjina national director ya ji ko yaya aka kwana, ya aka tashi. Amma abin mamaki, shekaru sun abin nan, amma kuma dai alhamdulillah sautin yana nan. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na sake hango manya-manyan shugabanni daga jihohi, 'yan majalisar koli na wannan ƙungiya mai albarka. Na hango Alhaji Aliyu Na Allah Zurmi, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Zamfara. Shugaba, muna maka barka da shigowa, Allah ya saka da alkhairi. Na hango shugaban ƙungiya na jihar Oyo, Alhaji Salisu Gaya can, shi ma yana zaune. Shugaba, muna maka barka da shigowa, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai shugaban ƙungiya na jihar Enugu, wato Alhaji Ibrahim Ezerini, shi ma ga can waje ɗaya. Shugaba, muna maka barka da shigowa, Allah ya saka da alkhairi. Na hango shugaban majalisar malamai na jihar Jigawa, shehin malami Sheikh Zakariya Kendi, muna tattare da shi. Duk muna nan zaune sai ga isowar mai wakiltar mai girma gwamnan jihar Kaduna, wato mai girma Sanata Uba Sani, wanda ya samu kyakkyawan wakilci na Darakta Interfaith na wannan jiha mai albarka, malami lauya masanin dokokin ƙasa, Barista Tahir Nuhu Tahir ya shigo. Akramakumullah, muna maka barka da zuwa, mun gode da girmamawa. Insha Allah ta'ala za mu tsallaka kan abu na gaba. Yanzu ake nusar da ni ga Ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Neja, gashi a gabana ma kusa, amma ban hango shi ba. Ga can daga baya ya kama guri ya zauna. Shugaba, muna maka barka da shigowa, marhaba, ahlan wa sahlan. Insha Allahu ta'ala za mu je zuwa ga abu na gaba, wanda mai wannan jawabi shi ke jagorantar ainihin wato wannan directorate na seminar da workshop, shehin malami masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wani ɓangare kuma in ce lauya masanin dokokin ƙasa. Malam Abubakar Abdulsalam, tafaddal mashkuran ma'ajura. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimake ka, yi maka jagora cikin abin da za ka faɗi mana.
Ya yi kyau sosai, Allah ya الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Da girma shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Al-Imam Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah wa ra'ah. Da girma shugaban majalisar malamai na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Taraba, Fadilatu Sheikh Al-Allamatu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah. Mai girma babban darakta na da'awa, Chairman Board of Trustees, sannan shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Katsina, ubanmu jagora Fadilatu Sheikh Al'allama Dr. Yakubu Musa Hassan hafizahullah wa ra'ahu. Mai girma wakilin mai martaba, mai girma gwamnan jihar Kaduna, His Excellency Distinguished Senator Uba Sani, wanda ya samu kyakkyawan wakilci na Barista Yuyu Tahir hafizahullah. Masu girma manya-manyan jagorori da shugabannin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihohi, da shugabannin majalisar malamai na jihohi, da shugabannin agaji da kan babban darakta na ƙasa da kuma ragowar daraktoci na jihohi, da daraktocin seminar na jihohi, da shugabannin kwamitocin tafsiri na jihohi, da sauran manya-manyan shugabanni da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a matakai daban-daban, manya-manyan malamai masu tafsiri na ƙasa, da manya-manyan alarammomi, da manya-manyan baƙi na shugaba masu gabatar da wannan takarda, da manya-manyan 'yan midiya, da kuma masu kula da shige da fice da tsaron wannan waje, da sauran mahalarta da masu sauraron da kallon mu a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu akan addinin Musulunci, sa'an kuma ya ba mu ikon hidimta masa a ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya mai albarka Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta wannan tarayya ta mu ta Najeriya. Kamar yadda aka saba duk shekara, mai girma shugaban ƙungiya yana ba da umarni akan director na seminar ya zauna ya kalli matsalolin ƙasa da matsalolin addinin Musulunci da ƙasa take ciki, da matsalolin sunna, da kuma matsaloli na tafsirin Alƙur'ani mai girma, da matsaloli na kafofin sadarwa, a ga wani irin guziri ya kamata a shirya wa malamai da za su gudanar da tafsiri, musamman a cikin azumin watan Ramadan. Bayan kwamitin da'awa, wanda kwamitin tafsiri da ke ƙarƙashinsa yake wakilta, ya fitar da sunaye da kuma wuraren da kamata a tura malamai. Da girma shugaba yana ba da wannan umarnin a zauna a tattauna, sannan a gabatar masa da rahoto, sannan sai su duba abin da ya dace, sai kuma a tabbatar da abin da za a yi. Kowace shekara ana yin wannan bisa ƙarƙashin inuwa ta wani take wanda ya kamata a haɗu a kansa, sai kuma a sanya wa program ɗin suna.
Alhamdulillah, wannan shekara, kamar yadda aka sani, bayan zaman maki da kwamitin samina ya yi tun kusan watanni 4 baya, zaman maki a jere a jere zuwa ƙarshe, da kuma muwafaƙa da aka samu daga shugaba, wannan shekara sunan taron nan namu ba samina za a ce ko conference ba, al-usbu'u thaqafi ko al-usbu'ul ilmi. Wani sati ne da aka ware a tattauna matsaloli na ilimi a ciki. Sannan an masa taken ƙarfafa ilimi, da'awa da tafsiri tare da kare martabar musulunci a wannan zamani. تعزيز العلم والدعوة والتفسير مع حماية مكانة الإسلام في العصر الحديث. Strengthening knowledge, da'wah and tafsir and safeguarding the dignity of Islam in the contemporary era. Sannan wannan ya ƙunshi shirye-shirye guda huɗu. Shiri na farko, a abin da ya shafi samina ko taron ƙara wa juna sani da za a cunkushe shi gaba ɗaya a waje ɗaya game da abin da ya shafi kula da marayu da kuma tallafi da ake tara musu a watan Ramadan. Wannan insha Allah gobe za a gabatar da fefa akan wannan, wanda fefa ce dunkulalliya kamar yadda kuka ji a sanarwa da aka yi. Sai abu na biyu shine wato abin da ya shafi taron ƙara wa juna sani akan da'awa a ƙarƙashin fasahar zamani da kuma kafofin sadarwa. Shi ma Allah ya so yarda a yau za a ji takarda da za a gabatar mana da injiniya ƙwararre akan wannan. Sannan kuma muna da wani injiniyan kuma malami kuma administrator, wanda shi kuma masanin harkar bincike ta hanyar waya ne, wanda yana nan da shi a PowerPoint. Allah ya so yarda a takarda ta biyu yanzu yanzu nan za a gabatar da shi. Wanda wancan karan mun yi to, amma rabon azanci ba mu zo da abin kuru-kuru a PowerPoint ba. Wannan karan insha Allah za a gan shi a PowerPoint, ta yadda daga yanzu kowa zai iya sauke application ɗin ya fara binciken tafsirinsa tun daga yau. Sai abu na uku shine abin da ya shafi ɓangaren tafsiri. Malaman tafsiri, ya fi shafan malaman tafsiri kai tsaye. Shi kuma za a duba ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, irin azabar da muke fuskanta ta takaici da damuwa akan masu ƙoƙarin raba tsakanin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ƙungiya za ta ci gaba da aikin da ta saba wajen tarbiyyantar da malaman tafsiri akan ci gaba da kulla alaƙa tsakanin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da fefa, muna da naduwa a kai. Sannan sai ɓangare na biyu kuma, zargi da tuhuma da ake yaɗawa, musamman marasa zurfin ilimi da kuma waɗanda zukatan suka karkace akan cewa ahlus sunna ba sa sa Annabi sallama. Za mu ji fefofi da za su tarbiyyantar da mu akan yaɗa san Annabi sallama a cikin tafsiri da kuma mayar da majalisin tafsiri ya zama majalisi na tarbiyya, yaɗa alkhairi fiye da majalisi na labarai da na shaɗantarwa da dariya, wanda kuma dama wancan na farkon shine aikin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sai abu na ƙarshe shine conference na ƙarshe da za a cike da shi. Shi kuma ya ƙunshi ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, sake karkaɗa ƙura a hasken tarihin musulunci a wannan ƙasa tamu da bayyana wani abu na jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, tare da waɗanda suka dafa masa, da kuma kakkaɓe wannan tarihin daga abin da ake yawan faɗa na abubuwan da ba su tabbata ba. To sai kuma matsayar musulunci da kuma Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna game da ƙalubalen da musulmai suke fuskanta a wannan zamani. ‘Yan uwa musulmi, muna matuƙar godiya ga Allah a farko da ƙarshe, sannan muna godiya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ita ta ɗauki nauyin wannan al'amura baki ɗaya, kama daga sahalewa, gayyato malamai, ba da kuɗin gudanarwa, sannan sa ido da tabbatar da cewa an gudanar, da kuma sa ido da akan abin da zai faru bayan an gama gudanarwa, ƙarƙashin kwamiti na samina, wanda su ma sukan hana idan su bacci dare da rana domin su tabbatar da cewa wannan al'amari ya cika. Tare da su da masu dafa musu gaba ɗaya, muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, sannan muna miƙa godiya ga jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Tare kuma da haƙurƙurtar da 'yan uwa akan in sun ga wani abu na gazawa ko na kasawa, in akwai abin da za su iya cikawa kai tsaye su cika, ba sai sun yi ƙorafi ba. In akwai abin da ƙorafin zai iya amfanarwa, to a yi channeling ɗin ƙorafin ta hanyar shugabanni na seminar na kowace jiha. Kowace jiha tana da shugabanta ya zo, shugaban majalisar malamanta ya zo, kuma shugabancinta ya naɗa wanda zai kula da al'amarin seminar. Ko a samu shugabannin ƙungiya ko shugabannin seminar, su kuma abin ya shafe mu a kwamitance za su kawo, in kuma ya shafi ƙungiya in general, insha Allah za su kawo. Za a ga wannan karan ba a raba fefofi ba. To haka abin yake, fefofin bana ba za a raba su a danka su a hannu ba, amma package da aka saba bayarwa insha Allah suna tafe da package da certificate duka za a raba. Saboda haka da Allah 'yan uwa sai su yi haƙuri, masu cewa ya muka yi rijista har yanzu ba a ba mu abu ba, su yi haƙuri, yanayin tartibat ne, wani lokacin dole sai an bi abubuwan a sannu a hankali, kowane ɓangare yana tabbatar da ƙoƙarinsa. Sannan muna kuma kira da Allah zuwa ga 'yan uwa da jagorori, mu dinga yin abu ƙarƙashin jagoranci. Akwai meal ticket da za a raba ƙarƙashin jagorori, sannan kuma akwai tsari da za a dinga gabatarwa lokaci bayan lokaci domin ganin cewa al'amura sun tafi yadda ake so. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Darakta na sanya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. A sadda yake gabatar da jawabi, na sake samun waɗanda ya kamata mai masu barka da zuwa a wannan guri, waɗanda suke tattare da shugaba. Akwai mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kano, Sheikh Malam Ahmad Muhammad Bichi, shi ma ya shigo. Malam Ahmad Muhammad Bichi, muna maka barka da shigowa. Muna tare da ɗaya daga cikin manyan manyan malamanmu a matakin ƙasa, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Taraba, Shehin Malami Sheikh Barkindo Jingudu, karamakumullah, muna maka barka da shigowa. Bayan na sauka sai nake samu aka gyara mun sunan barista. Yadda na faɗi ɗin, ɗan gida ba bako ba, Sheikh Abdullahi ya ce ba can haɗe ba. Sunan shine Barista Tahir Umar. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Insha Allah ta'ala, abu na gaba da muke da shi shine jawabi na ainihin wato sanya albarka ga wannan taro da faɗakarwa, wanda za mu saurara daga shugaban majalisar malamai na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban malamai. Tafaddal mashkuran ma'ajura. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimake ka, ya kare ka, ya amfana da mu da abin da za mu yi. Shekara.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma shugabanmu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, daraktan da'awa, babban wa mahaifi, shugaban amintattu na wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina, a girma babban wa kuma uba shi ma da ya zamani da manya-manyan dattawa, abokansa ne su Ahmadu Alhaji Ahmadu Cancangi da sauransu. Daraktan yan agaji, Injiniya Mustapha Sitti. Babban bakonmu a nan wanda ke wakiltan gwamnan jihar Kaduna, Barista Tahir Umar Tahir, Kuma sauran shugabanni na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihohi, na ƙasa da kuma na jihohi, shugabannin majalisar malamai, shugabannin majalisar agaji da jagororin kwamitoci wanda suka halarci wannan samina ta musamman, kuma dai wacce aka saba yi har yanzu, wanda yake banan ta zamanto ta musamman saboda irin rassa da take ɗauke da su. Muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah da ya ba mu wannan dama ta halartar wannan samina, kuma muna roƙon Allah, kamar yadda shi director na samina ya yi bayani, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, cewa ga irin tsare-tsare da za a yi. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu sa'a a yi waɗannan tsare-tsare kamar yadda aka tsara, har ma da ƙari na fa'idoji waɗanda ba ambata ba a yanzu. Babban dai abin buƙata shine a ci gaba da yin aikace-aikace ko babban aiki da aka kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna domin aiwatar da su. Shine kiran al'umma a ci gaba da riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a guje wa biɗa, a kafirce wa biɗa, a yi watsi da biɗa da dukkan wasu abubuwa na kuzabalat. Wannan shine dalilin da ya sa aka samar da wannan group, aka samar da wannan jama'a. To kuma duk lokacin da za a tuna wannan tarihi, abin zai taimake mu ya zamanto ci gaba da aikace-aikace da muke yi, abubuwan sun mana sauƙi sosai. Kun sani, a dukkan al'amari yana da asali, kuma abin da asalinsa mai kyau ne, to shi har abada yana alfahari da wannan asali. Kuma aka kauce wa wannan asali, to kuma an yi abin da ba daidai ba, abu ya zamanto bambara kwai. Ina tunawa lokacin da malam shehinmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake bayani cikin littafinsa Asirar Zatiya tasa, littafin Where I Stand, manufata ko mawkifi, a babi na 7, babin rana ta faɗi. Yana bayanin abin da ya faru a filin Mina a hajjin 1962. Ya ce ya je yin jifa, wato ba ranar babban sallah ba, ba ranar Jamratul Aqaba ba, kashe gari kenan. Ya je da la'asar wurin jifa, sai ya tarar da irin yadda da yawa daga cikin 'yan Najeriya suke yin jifa, wasu da takalma, wasu ma har da neman zagi ga shaidan, abubuwa dai ba daɗi. Hankalinsa ya tashi. Kuma wannan hajjin shekara an yi shi tare da firimiyan jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello. Ka yi haƙuri. Saboda haka ya je ya samu firimiya, ya ce yanzu daga wurin jifa na fito, ga kuma irin abin da na tarar. Kuma shi kansa firimiya ya yadda ya amince, suka sake fita da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zuwa wurin jifa, suka shi ma ya ga da idanunsa. Wannan ya sa suka yi shawara da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, me ya kamata a yi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce dole ne mu tashi mu miƙe tsaye a yi ta wa mutane wa'azi. Lamura da suka samu wannan al'umma tamu saboda shau da aka yi na ƙarƙashin mulkin mallaka da sauransu sun sa fahimtar addini ya yi rauni sosai. Wannan ya sa His Excellency Premier na jihar Arewa, Ahmadu Bello, ya ɗauki ɗawainiyar malamai uku da za su yi ta yawo domin da'awa a nan arewacin Najeriya, kuma ya sanya musu albashi daga aljihunsa.
Kowanne ne daga cikinsu duk wata za a biya shi a sterling pound, pound irin na Ingila. Wancan lokaci da wannan kuɗaɗen Ingila ake amfani, pound uku uku wata guda. Daga baya Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ga cewa to ai mutum uku ɗin sun yi kaɗan, shi ma ya ɗauki nauyin biyan wasu a aljihunsa fam uku uku su ma. Saboda haka an samar da malamai biyar da aka dawo aikin hajji suka fara yawo suna ƙoƙarin suna wa'azzuka, wa'azi akan Alƙur'ani da Sunna. To ana nan ba a ɗauki lokaci ba sai mutane da yawa suka musulunta a can yankin Gwaza, can duwatsun Gwaza, duwatsu ne kan iyaka tsakanin Adamawa da jihar Borno ta yanzu. Da kuma sai aka ga cewa sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ga cewa wannan lamari to yanzu kaka za a yi, har yanzu ga wasu ma sun musulunta da yawa, kuma ga mu nan mun ɗauki mutane biyar. Ya sake ba da shawara, ya ce ya ga premier cewa shi yana ganin abin da ya fi dacewa shine a yi wata ƙungiya ta da'awa. Wannan shine abin da ya haifar da Jama'atu Nasrul Islam a 1962, yau shekaru wajen 46 kenan, 44 kenan, 64 kenan da kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Nasrul Islam. Saboda haka menene asalin Jama'atu Nasrul Islam? Aikin da'awa. Saboda haka duk lokacin da shugabannin Jama'atu Nasrul Islam suka ga cewa, suka waiga suka duba ƙungiyar su ba aikin da'awa take ba, to kaga kenan an samu matsala. Kuma ko mu ma mambobin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ai an kafa ƙungiyar mu ne 1978. To abin da ya faru shine, kamar yadda babban sakataren farko, tun suna cikin group da suke amfani da title na Zahar al-Haq wurin ta'amuli 'yan sanda, wato group ɗin masu da'awa a garin Jos. A 1977, a watan Nuwamba, watan 11 kenan, mutane bakwai suka yi shawaran cewa su zo nan Kaduna su tarar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su nuna masa sha'awarsu ta kafa ƙungiya domin taimakon da'awar ƙungiyar Izala, da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Haka abin yake rubuce a cikin sijilat na shi sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ko ƙungiyar sakataren ɗin group ɗin da'awa na garin Jos tun kafin aka ƙungiyar Izala. Waɗannan mutum bakwai sun bar Jos suka tashi cikin wannan wata na Nuwamba zuwa Kaduna. Mutum bakwai kamar haka: akwai jagoransu, mu ce Sheikh, don ma'anar Sheikh a Larabci yana nufin jagora, sawa'un jagora cikin mulki, sawa'un jagora cikin harkar kabila, ko jagora cikin kuɗi, ko jagora cikin ilimi. Akwai shugabansu Sheikh Garba Fasali, akwai Sheikh Lawal Mai Shuga, akwai Sheikh Musa Muhammad Mai Gandu, sa'annan akwai Sheikh Ismaila Idris, akwai Sheikh Yaya Kaduna Bom, sa'annan akwai Sheikh King abin nan Wais ko Yusuf Wais, sai kuma sakataren su Sheikh Yaya Abubakar. Su bakwai ɗin nan su suka taso daga Jos a watan Nuwamba 1977, suka zo suka tarar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, suka ce, "Akarmakallah, muna son mu kafa ƙungiya, ƙungiyar wa'azi domin taimakon ƙara yaɗa wa'azinka, da'awarka." Mu ma sai mu duba, mu a matsayin mu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wannan shine asalin mu. Duk lokacin da aka ce aikin mu ya bar wannan na maganar da'awar Sheikh Gumi, kuma da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine da'awar yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki da hadisi, aiki da Alƙur'ani da hadisi, shine zama da kowane musulmi, da dukkan abubuwa da suka ci wannan, wanda sun ambaci da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muradin ba wai zatinta ba, a'a, zatinsa shine da'awar kira ga sun Alqur'ani, riko da Alqur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mu ma asalin mu kenan, sai mu lura da wannan duk inda muke, duk aikace aikace da za mu yi, mu ga cewa ba mu kauce daga wannan asali namu ba.
kuma wanda asali ne mai kyau, ya kamata mu yi alfahari da shi. Saboda haka mu har kullum faɗi tashinmu shine kira zuwa ga yin riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ita ce babbar manufarmu, ko ana ha maza ha mata, wanda ya yi mu akan wannan, alhamdulillah da yabon mu da yayi, wanda kuma ya zage mu, shi ma alhamdulillah da ya zage mu, ai ba wata matsala ba ce. Amma dai mu buƙatar mu shine a ce muna nan kan bakan mu, ko ana ha maza ha mata. Mu almajiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne, aikin mu da'awar mu ita ce kira da a yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon sarki mu kamar yadda aka fara wannan taro na samina lafiya, a gama wannan taro. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban majalisar malamai, Allah ya saka da alkhairi. Tare da fatan shugaba, magana Malam Kabiru ya ce idan Dr. Jalo zai yi lecture ko zai yi wa'azi, ya kamata shugaba ya shirya wasu sakatarori stand by, a shirya wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar difloma a raba a ba kowa. Allah ya sanya sakatarorinmu sun yi wannan. Ni dai na ji Izala. Yawwa, na ƙara hitowa fili, kowa na gan shi yanzu ma na san kowa inda ya biyo ya zo ya za wannan jawabi. Allah ya gafarta mana, Allah ka azurta mu da ikhlasi. ‘Yan uwa masu albarka, na sake hango ɗaya daga cikin malumanmu na wannan ƙungiya mai albarka, amma kuma ɓangare guda daga jihar Jigawa, ɗaya daga cikin jagorori masu taimakawa mai girma gwamnan jihar Jigawa dangane da al'amarin da ya shahi malamai da limamai, shehin malami, alkali, masanin shari'a, Malam Abdulkadir Uthman Malam Madori, shi ma na hango shi, muna tare da shi a wannan guri. Sheikh, muna maka barka da shigowa. A yanzu nan nake ganin sakataren majalisar agaji na ƙasa ya shigo, amma daidai da yau na gan shi wato cikin fararen kaya, cikin wata farar labiya, ya mayar da al'amuran shi zuwa ga rabil sosai. Da baya dan zaune a maka cewa wannan alka fatan za a yi mana wasu a hango su sai yanzu daga baya. Abin da ke gabanmu yanzu, za a ɗanyi haƙuri bisa ga umarnin shugabanci. Mun saurari jawabai, za mu sake kiran ɗaya daga cikin alarammominmu mahaddata Alƙur'ani mai girma ya zo ya karanta Alƙur'ani minti 2, wato Dr. Alaramma Dr. Aliyu Bakura, wani kenan, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma haka 'yan mintoci insha Allah ta'ala. Dakta, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
إن شاء الله.
Karatun Alkur'ani mai girma kenan muka saurara daga bakin gwani Aliyu Bakura. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Yan uwa masu albarka, yanzu za mu cirata zuwa ga wato gayyato mai jawabi na gaba, wanda shine shugabanmu na wannan ƙungiya mai albarka, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahli Sunna na Garbe Ifriqiya, shehin malami Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau. Shugaba zai zo ya yi mana jawabi na buɗe wannan taro insha Allahu ta'ala na wannan shekara da izinin Allah. Tare da dukkan girmamawa, mai girma shugaba, tafaddal mashkuran ma'jura. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya taimaki shugaba. Allah madaukakin sarki ya kare shi. Allah madaukakin sarki ya taimake shi. Mai girma shugaba.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo.
Ya baka bayan ka karantar, kuma za ka iya ka nuna wa sauran al'umma cewa in Allah ya ƙara fifita, kana iya yi wa addinin hidima da ƙarfinka da iliminka da kuma aljihunka. Allah ya ƙara malam. Kuma mun ƙara gane cewa da malam ya wannan aiki saboda Allah, ƙasa gaba ɗaya yanzu ta gane cewa ba malamin da ke karantarwa a kan Alƙur'ani da Sunna sai Sheikh Abubakar Mahmud. Har ga waɗansu ɗalibai masu sauraron karatunsa daga ina? Daga wata jiha cikin jihohin Najeriya, Jos, cewa malamin nan na sunna ne, abin da yake yi daidai ne. Yanzu gashi yana yi da aljihunsa, yana ƙoƙari, to mu bari mu taso don mu ƙarfafa da'awarsa. Shine inda ƙungiyar mu aka haife ta. Ga wakilai nan sun zo don neman ƙarfafa da'awar malam. Game da shi ya faɗa ba kan shi kansa shari'ar Malam Abubakar Gumi ba, a'a, menene yake yi na da'awa na Alƙur'ani da sunna a ƙarfafa. Ai shi yasa sufaye da sauran waɗansu sun ce mana Wahabiyawa, don saboda asalin da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab na tsayawa akan Alƙur'ani da mai da sunna, amma don a yi suka a ce wannan ba wahabiye don ka ji haushi. A'a, abinda ake so a gwada maka, wannan almajiri ne na malamin da ya tsaya akan Alƙur'ani da sunna, to wannan ba zai dame mu ba. Haka ya ku ƴan uwa, wannan da'awa ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da yake an kafa ta saboda Allah, Allah ya sa wa da'awar albarka, wanda har yau mun zo muna cin moriyarta bayan an yi ta gwagwarmaya, an yi wahala. Yau babu wani a ƙasar nan Najeriya ko ma yankin ta West, babu wani abu da zai taso da ya shafi al'ummar musulmi face sai an jira a ji menene sautin wannan ƙungiya wadda Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi shine asalinta wurin kafa ta da awarsa, me suka ce. Irin wanda da suke adawa da malam, suke adawa da da'awarsa da komai, yau an wayi gari ana jira sai abin da almajiransa suka faɗa shine ƙasa zai ɗauka. Wannan jarabawa ce gare mu wanda ya kamata mu ƙara gode wa Allah. Babu abin da za mu haɗu a matsayin wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunna, wanda kamar yadda Sheikh Yakubu Musa ya faɗi, ko ka ce kanka ɗan izala ko ka ce kai ba ɗan izala ba ne, da zaran ka tsaya za ka yi wa'azi akan Alkur'ani da sunna, a wurin masu sauraro da suka san wa'azin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi suke adawa da ita na shekara 60 da wani abu, za su ce ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Abubakar Mahmud, ga ɗan izala. Tunda ƙungiyar da ta fi shahara wurin yaƙar bidi'a ƙungiyar izala ce, to shikenan, don haka da ita za a haɗa a ce ga ɗan izala. Saboda haka sauran Ahlus Sunna waɗanda ma ba sa ganin cewa suna ƙarƙashin wannan ƙungiya, kusan wannan ƙungiya gata ce gare ku. Ba abin da zai samu face ƙungiyar nan ta tsaya muku. Shi yasa a constitution na ƙungiyar, wanda yake memba na wannan ƙungiya ba wai sai wanda ya ce ni ɗan izala ba ne, a'a, duk wanda ya ce zai bi Alƙur'ani da sunna, ko ya kira kansa ɗan izala ko ba ɗan izala ba, mu namu ne. Shi yasa in an taɓa shi ba za mu bari ba, za mu tsaya mu taya mu tabbatar, don ku gane ba ƙungiyanci ba ne matsalar mu. Alƙur'ani da sunna in kana bi duk sunan da ka iya naɗawa. Shi yasa in ka je Nijar, su waye abokanen mu, ƙawayen mu? Ihya'us Sunna, Kitabu was Sunna, Ahlus Sunna wal Jama'a. In ka je Europe, su wane ne ƙawayen mu? Sautus Sunna. In ka je America, su waye ƙawayen mu? Ibadur Rahman. Suna ne daban-daban, amma menene suke karantarwa? Alƙur'ani da sunna. Saboda haka ko a nan Najeriya, duk wata ƙungiya da take da alaƙa da Alƙur'ani da sunna, 'yar uwanmu ce, ƙawar mu ce, abokiyar tafiyar mu ce. Ina fata ku ƙara gane wannan. To lokacin da kuje ko zauna don wannan tafsiri, ku san akwai wannan amana, ku isar da sakonnin da ya kamata. Kuma shi yasa muke da jagorori maluma. Duk wanda zai je tafsiri, don Allah ya ƙara yin nazari, ya yi nazarin da ya kamata, inda hali ma ya bibi Sauran maluma irin karatu suke yi, ya ji tafsirin da zai yi, sura da shiga daga cikin maluman da Allah ya ba su fasaha da fahimta, saurari wani irin bayani suka yi a wannan surar da zaka shiga, ba laifi ba ne. Ka ji irin fasaha da Allah madaukakin sarki ya musu, ka ƙara dubawa. In akwai abin da baka gane ba, Allah ya taimake mu da shugaban majalisar malamai mai sauƙin kai, malami ne na hakika wanda daga ko'ina a duniya an shaida malantakarsa. Kuma kai a matsayinka na malami ai ƙarƙashinsa kake. Bugawa shugaban majalisar malamai, ga wani matsala nan, ina son na bincika, na bincika, na kasa gane yadda yake. Ina tabbatar maka shugaban majalisar malamai zai taimaka wurin warwarewa. Kuma abu mai sauƙi, in har shi kansa bai ainihin wato ƙara fahimtar abin ba, zai ce ba ni lokacin ƙara bincike. Saboda ka ya ku uwa, irin wannan arziki da Allah ya mana, akwai hanyoyin da za mu ƙara fahimta. Shi yasa muka zo don a yi wannan seminar. Ba wai abin da za a karantar a nan seminar ba wai ba ku sani ba ne, a'a, kun sani. Za a ƙara muku sani ne akan sanin da kuke da shi, ko kuma ku samu wata hikimar da ba ku da shi. Saboda haka kuma in ka zauna, to har yanzu mu kake wakilta. Duk wani abu kuma na siyasar ƙasa da siyasar duniya da ma me za a yi, kar ka yadda ka tsaya a matsayinka ka ɗauki mataki ka yi magana a kai. Da zaran ka yi magana a kai, kana magana ne a madadinmu, kuma mu za a tambaya me yasa ka faɗi kaza. In muna da wani matsayi da muka ɗauka akan wata matsala, to mu za mu sanar da kai ga abin da ya kamata don ɗaukar mataki. Wannan ba yana nunawa in kaga ana ɓarna ko ana wani abin da ba daidai ba za ka yi magana ba. Ka yi magana amma da hikima, ka yi gyara da hikima, ka ja hankali da hikima. Ina fata yadda muka haɗu don tattaunawa akan wannan sati mai albarka da za mu ƙara fahimta, fatan dukkaninmu za mu saurari malumar da za su gabatar da makaloli, mu ɗauka ya zamanto mun yi amfani da shi, ya zama shi ne zai taimaka mana wurin tafsirin da za mu je mu fuskanci al'umma a ƙasa. Ina fata duk saƙonnin kuma da za a isar, insha Allah ƙarshen tattaunawa za mu fita saƙonni da kowane mai tafsiri ya kamata ya tafi a kai. Tsayawa akan Alƙur'ani da Sunna, abubuwa da za a tattauna akan marayu, wannan yana gwada muku ƙungiyar nan ta damu da kulawa da harkokin marayu. Kowanne da baya ɗaukan mataki ko shirya kwamiti na marayu, muna nuna muku wannan ƙungiya ta yi kwamiti mai ƙarfi akan kulawa da marayu. Duk inda za a nemi taimako da tallafi akan marayu, ƙungiyar ta tsari. Shi sa muke da shugaban kwamitin marayu da membobinsa da sakatarensa. Don haka akwai buƙatar kulawa. Tsayawa akan Alƙur'ani da Sunna, masu ƙoƙari sai sun kawo ko su tura sunna manzon Allah, shi da Alƙur'ani kawai za a tsaya, ba daga kafa. Mun yi declaring state of emergency. Kowane malami a wurin tafsirinsa ya tabbatar da ya yi bincike akan shubuhohinsu, ya yi magana yadda zai warware wannan shubuhohi, domin ƙoƙarinsu shine su kau da mutane ga barin Alƙur'ani ɗin kansa. Domin in baka yarda da sunna ba, ai bai kamata ma ka yarda da Alƙur'ani ba. Hanyar da aka samar da sunna shine hanyar da samar da Alƙur'ani. Mu muna kan Alƙur'ani da sunna. Duk wanda ya ce zai raba Alƙur'ani da sunna, ba za mu shi. Don haka ina fata tattaunawar da za a yi, mu yi ƙoƙari mu mai da hankalinmu a kai. Ƙoƙarin da ake a kawo ƙiyayya tsakanin Hausawa da Fulani, a sanya mana kabilanci, a yi ta sukan jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, za mu saurari makala mai tasiri na sanin tarihi na hakika da kuma ƙoƙarin tura irin wannan abin da ake ƙoƙari a shigar da shi tsakanin al'ummar musulmi, a sanya gaba ɗan uwa da Allah ya riga ya haɗa ƙauna da soyayya saboda Allah subhanahu wataala. Ina fata social media ɗaukan matakai domin tabbatar da mun tsarkake, mun ainihin wato kawo sanity a harkar social media, ba soke-soke da bai dace ba, ya zama shafinmu da sauran inda sakonninmu ke tafiya hanya ce mai kyau don ƙoƙarin ilmantar da al'umma abin da ya kamata a ilmantar da su na addini, ba tare da mun shiga Zage-zage da abubuwan da ba su dace ba. Shi ma in Allah ya da mu saurari wato makala mai tasiri da ƙara taimakon mu. Ina fata sauran abubuwa za a karantar ya zama guzuri na tafiya tafsiri da za mu yi na wannan shekara mai albarka. Ƙoƙarin sannan ba za mu gushe ba muna kira gare ku, ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Lokacin da duk kuka je wannan tafsiri, a yi ƙoƙari a yi wa ƙasar nan addu'a. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, shugabanninta Allah ya musu jagora, Allah ya ɗaura su akan daidai, ko suna da niyyar su yi zalunci, Allah ya hana su yin zalunci. Mu yi ta addu'a wa ƙasar. Rashin kwanciyar hankali a wurare daban-daban da ke faruwa, Allah ya dawo mana da kwanciyar hankali, ya dawo mana da zaman lafiya. A yi ƙoƙari cikin wannan tafsiri a ja hankalin al'umma, wata ne mai albarka da Allah ke karɓar addu'o'i. To mu yi ta addu'a, Allah madaukakin sarki ya kawo mana cikakken zaman lafiya, ya ƙara ba mu haɗin kai, ya sanya albarka mai yawa. Ba zan gushe ba, kafin in tsaya sai na yi addu'a ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda Barista Tahir Umar Tahir ke wakilta, a isa mana da godiya ta musamman ga mai girma gwamna wurin kulawa da bakuncinmu. Duk abin da muka ce za mu yi a nan jiha, hatta wannan wurin taro, gwamnatin jihar Kaduna ce ta tsara mana ba tare da mun biya ko sisin kobo ba. Saboda haka duk wani tsare da ko gani a nan, shi yasa Barista Tahir Umar Tahir tun da aka fara yake ta ƙoƙarin kaiwa da kawowa. Yaya suka yi aka yi tsarin wannan wuri, mai aka biya, ba mu sani ba, su suka shirya. Shi yasa taron gobe, saboda kasancewa an ba da wannan wurin sama da kusan shekara guda ko da sha, waɗansu sun yi booking za su yi wani program, sai ya zama taron gobe ba a nan za mu yi ba, za mu yi a Jama'atu Nasril Islam. Amma bayan mun gama gobe, jibi kuma don rufewa za mu sake dawowa nan din. Haka suka tsara mana za a zo a yi wannan taro. Don haka barista, muna godiya. Sannan waɗansu daga cikin masaukanmu, ko mafi yawan masaukan ma gaba ɗaya, su suka ɗauki ɗawainiya suka kuma biya da ajiyunsu cewa a sauƙi maluma da saukar da su da ba su abinci. Mafi yawa ya fito daga tallafi da taimako na nan jihar Kaduna da sauran waɗansu kuma 'yan uwa da suka kawo gudumawa daga wurare daban-daban. Duk wanda ya ba da gudumawa, muna addu'a Allah ya saka mishi alkhairi, Allah madaukakin sarki ya jagora. Sannan in Allah ya da bayan an tashi daga taro, akwai tattaunawa da muke so mu yi tare da shugabanni na jihohi. Kowane shugaba na jiha da ya zo, za mu haɗu mu tattauna a gidana in Allah ya yarda, kamar bayan sallar lisha. Za mu yi wannan taro ne domin tattaunawa kan waɗansu matsaloli da suka shafi ainihin wato jihohi. Shugabanni na jihohi kawai muke gayyata don wannan taro Allah ya yarda. Ina fata Allah ya sa mu wannan taro lafiya, Allah sa mu yi wannan taro lafiya kuma mu tashi lafiya Allah ya yarda. Kuma gobe Allah ya yarda, bayan an tashi taron gobe, akwai wa'azi da za mu yi, gamammiyar wa'azi wanda duk ya zo a Sultan Bello bayan sallar lisha ko magariba zuwa lisha da bayan lisha din, saboda jami'a ce, makaranta ce ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Dole da muka shigo bayan mun yi taro irin wannan, akwai buƙatar mutanen gari su ma su samu tsarabar cewa wannan ƙungiya mai albarka an shigo Kaduna, za a gabatar da wato wa'azi na musamman domin ƙara fahimtar da al'umma saƙonni na wannan ƙungiya mai albarka. Daga ƙarshe ina ƙara addu'a, Allah madaukakin sarki ya gafarta wa ɗan uwan Sheikh Habibu ya Kaura. Allah ya mishi rahama, Allah ya ji kanshi da rahama. Irin wannan taro dole mai kewarsa, da yana da rai kuma da lafiya, da tare da shi za a halarci wannan taro. Saboda haka Allah ya karɓe shi da sauran yan uwa da suka koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta musu. Ina karantawa jiya ma akwai ɗan uwa Malam Kabir Garba daga can jihar na Yayago, daga can jihar Borno, cikin malumanmu da Allah ya wa rasuwa, shi ma muna isar da taziya. Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta. Na'am. Da ɗan agajin da ya rasu yau a jihar Benue, wanda su ma ‘yan uwa sun zo har kuma sun koma saboda wannan rashi da aka yi. Ina fata Allah ya gafarta musu, Allah madaukakin sarki shi mana jagora, ya sa yadda muka fara wannan taro lafiya.
Allah Subhanahu wataala ya kaddara kammala lafiya. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai mun buɗe wannan taro, in Allah da za a soma shi yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin buɗe wannan samina kenan muka saurara daga bakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kusan duk wasu ofisoshi na wannan ƙungiya suna nan, ina ta ganin su. Akwai wato darakta na social media na wannan ƙungiya, in tabbatar da cewa ko ina yanzu a duniya ana tare da mu ƙarƙashin jagoranci social media Alhaji Ibrahim Baba Suleiman. Na hango darakta protocol ba, na hango shi member a protocol committee. Malami Sheikh Ibn Sheikh, Sheikh Muhammad Saifuddin Yakubu Musa Hassan. Darakta samina na wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Abubakar Abdulsalami Baban Wale, ya zo ya anshi wannan mumbari don mu ji ina za a fara. Shekana tafaddal mashkuran ma'jura.
Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. To kamar yadda ake gani dai yanzu lokacin sallah ya ɗan karatu, amma za mu fara gabatar da fefofin farko kafin a tafi zuwa sallah insha Allah. Fefofin farko, abu na farko zan gayyaci Dr.
Hafizahullah Dr. Munir Ilyas daga jihar Plateau, wanda zai jagoranci.